Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, ya aiki da wani saƙon koke ga babban alkalin ƙasa, mai shari'a Kudirat Kekere Ekun. Yana neman a sauya alƙali Aryam Aikawa daga sauraron shari'arsa ta badakalar kuɗi. Kamar yadda rahoton jaridar Daily Trust ya nuna, alƙali Aikawa ne ke jagorantar shari'ar El Rufa'i da hukumar ICPC ta shigar kan tuhume-tuhume guda 10 da suka hada da zargin amfani da ofis ba bisa ƙa'ida ba, almundahana da kuma karkatar da kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 579.6 da dala miliyan 1.1. A cikin koken da ya aiki a ranar 9 ga watan Afrilu shekarar 2026, El Rufa'i ya buƙaci babban alƙalin ƙasa da ta umarci a miƙa shari'ar ga wani alƙalin daban domin kare martabar shari'a da kuma amincewar jama'a ga ɓangaren shari'a. Ya zargi alƙali Aikawa da nuna son kai da kuma rashin bin ƙa'idojin aikin shari'a. Yana mai cewa akwai koke-koke da ake ci gaba da dubawa a kansa a gaban babban alkalin kotun tarayya da hukumar kula da shari'a ta NJC. El Rufa'i ya kuma gargaɗi cewa ci gaba da barin alƙalin ya jagoranci shari'ar na iya kawo cikas ga amincewar jama'a da kuma sahihancin tsarin shari'a a Najeriya. A watan Maris da ya gabata ma, jaridar Punch ta rawaito cewa El Rufa'i ya tura wata wasiƙa ta tunatarwa karo na biyu zuwa ga babbar alkalin Najeriya, Kudirat Kekere Ekun. El Rufa'i ya nuna damuwa kan jinkirin da NJC ke yi wajen ɗaukar mataki kan koken da ya shigar tun Fabrairu shekarar 2025. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.